Amma aljanna aljanna ce, Allah ya bamu. Sai ya ce uiddat lil muttaqina. Ita aljanna an tanade ta ne ga masu tsoron Allah, waɗanda ba sa sabon Allah, saboda su ne aka yi aljanna. Sai ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kazimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. To kun ji shimfiɗar da aka yi kafin a kawo wannan aya din. Aka ce aljanna an yi ta ne ga waɗanda suke neman aljanna. Dama suna ayyuka, suna fafutuka matuƙa wajen neman aljanna, amma kuma suna aikata waɗansu abubuwa wanda suka fi ƙarfinsu. Gashi mutum mumini ne, yana iya ƙoƙarinsa, amma bai samu tuba, taubatan nasuha ba. Wannan shine rayuwar mafi yawancin musulmai. Ba taubatan nasuha ba sa iya ta, sai wanda Allah Maɗaukaki ya zaɓa. Ɗaya ne daga cikin musulmai suke iya taubatan nasuha, a ce nan take ka ji labarin Allah baya son abin da kake yi, ka ce ka bar shi har abada. Suna da yawa ko su ne kaɗan? Eh, su ne kaɗan. Kuma yana daman abin da aikata a baya, kuma daga lokacin ɗauki niyya har ya bar duniya ba zai ƙara aikatawa ba, kuma ya cika alƙawari. To kaga ashe idan wannan ya gagari mutane, to sai a yi ta ayyuka kenan, a yi ta ayyuka kenan, a yi ta ayyuka kenan. Ana ayyuka mara kyau, ana yin masu kyau. Shi sa a baya muka karanta hadithin Annabi yana cewa wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha. To ka dinga ta aikata ayyukan alkhairi, idan ka san ka aikata mummuna sai ya kankare maka wancan. To shine wannan. To waɗanda suke ayyukan alkhairi irin wannan su ne ake sa ran Allah zai kankare musu zunubansu a sakamakon alkhairinsu yana da yawa, yana da yawa. Saboda yunfiquna fis sarra'i wad darra'i. Babu abun da yake ɗaukaka darajar musulmai sama da abu guda uku. Na farko shine a samu mutum yana da kyawawan halaye. Kyawawan halaye ba abin da ya fi shi daraja. Na biyu, a samu mutum yana da ciyarwa, akwai sadaka, akwai ciyarwa. Sannan na uku, a samu mutum yana da yawan neman gafara, ya yadda.